Saboda haka duk masu cewa suna ganin su wai a tsaya sulhu, bai kamata a sulhu ba, abin da ya kamata su yi, su je su ɗauki uniform na vigilante, su ma su shiga yaƙin.
Su gwada su gani.
Ka zo da harshe kana zagin mutane, kana aibanta mutane, a'a, ka je ka shiga uniform ɗin, a je daji da kai ka gani.
Muna karkara muna zaune da iyayenmu komi. Daga baya an samu 'yan banga wanda suke biyowa su yo taro, za su taho su zo gidajenmu su ƙone mana gidaje gaba ɗaya.
Biyo bayan nasarar sulhu da ake ci gaba da samun yi da 'yan bindigan da suka addabi yankin arewacin Najeriya, musamman jihar Katsina da jihar Zamfara. 'Yan bindigan na ci gaba da bayyana dalilinsu da musabbabinsu na faɗawa wannan harka. Shi kuwa ɓangaren malamin addini Dr. Ahmad Gumi ya yi tsokaci ne gaba da masu nuna tirjiya da nuna rashin goyon bayan wannan sulhu, da ma yin ƙarin bayani game da abin da ya shige ma mafi yawancin al'ummar arewacin Najeriya game da wannan lamari na garkuwa da mutane.
Muna karkara muna zaune da iyayenmu komi. Daga baya an samu 'yan banga wanda suke biyowa su yo taro, za su taho su zo gidajenmu su ƙone mana gidaje gaba ɗaya. Su iske mata da yara, kashewa suke yi. Shi yasa mu ma muka ɗauki mataki, muka ce to tun da Allah yake son mu, amma ba gwamnati ba, gwamnati ba ta son mu, tun da gwamnati ba ta taimakon mu da komi ba shi, sai dai Allah. Duk abin da aka yi mana sai dai mu bar da Allah kawai. Allah shi yake mana komi. Shi yasa muka tashi mu ma muka sai makamai, muna yakan Hausa, muna kona dukiyarsu, muna shi, tunda ma mu ma mutane ne, ba wani ƙasa muke daban ba, nan muke. Shi yasa muke wannan laifi kuma. Amma in an ce an bari, to mu ma za mu bari da yardan Allah. Za mu bari. Amma in an ce ba a bari ba, to mu muna da niyya ba za mu bari ba. Insha Allah. Mutane kuma wanda suke ƙasan nan, wanda suke Sabuwa, Ɗandume, wanda muke riƙewa za mu iya sake su. Amma muna da yan uwan da aka kama. Ina da wani ƙanin da aka kama ma nan Mashika, ba zan taɓa mancewa ba, ƙanina ne. Nan zai je gida aka kama, yan banga suka kama shi, suka kama kap wannan na Mashika. Ma yaron nan tun da lokacin da wannan Tinubu ya hau mulki aka kama shi, har yanzu ban gan shi ba. Shi yasa ka ji abu yana ta muna ɗaukan jama'a, ba mu samu yadda muke so ba. Sai da za mu samu yadda muke so, ai da manyan za mu dunga ɗauka. Ba mu samu yadda muke so. Shi yasa
A saurara, a saurara.
Shi yasa muka ɗauki makamai mu ma mu kare kanmu, tunda gwamnati ba ta kare mu ba, mu ma mu kare kanmu. Nan gabas, nan cikin karkaran nan, ba wanda bai sani ba, akwai gidajen Fulani sosai, amma yanzu ai ba su. Ko ba su. Duk wanda ka gani nan, mu ba wani ƙasa muka hito ba, wanda aka haifa nan ne, wanda aka kora mana iyaye, aka ƙone gidajen iyaye muka suka tahi, wasu aka kashe rabi. To mu muka koma daji, muna kashe ku, muna rama ma iyayenmu yanda kuke mana. Kuma in ba ku bari ba, ba mu bari, ba mu bari kwata-kwata. Sai dai in kwana ya ƙare, mutum ya rasu, wani ya taho. Haka rayuwa take. Amma ba za mu bari ba. Amma in kun ce ku gwamnati ta ce ta bari kama mana mutane, kuma ta bari zaluntar mu, kuma in Allah ya yarda za mu bari abin da muke yi. Kuma wannan abun ba daɗi yake mana ba. Ba mu zuwa ko'ina, ba mu zuwa gari, muna iyaka mu daji ne kawai. Komi ba mu yi, ko asibiti ba mu zuwa, ko makaranta ba mu yi. Makarantar mu yake ne. Saboda in mun haihi yaro yanzu, ba abin da za mu koya mai ya riƙa bindiga, saboda ya taimake mu. Tunda ba karatu, me za ka yi? Ba ka riƙe bindiga ba. To shine amma in gwamnati ta yadda, mun yadda, mun ɗauki alƙawali, mu fi ku ɗaukan alƙawali da gaske. Nan garuruwan nan na ƙauye-ƙauye, akwai garin da ko ai zaman lahiya ba a zuwa garin su. Nan Lungun Sabuwan nan, mutanen Hausawa na Lungun Sabuwa, Ba ƙaramin ƴan iska ba ne, ba su san wuya ba. Shi yasa na tashi na masu wannan illan. Ba wani abu ba ne, don ina jin haushin su. Sun taba kashe man wani yaro kane na nan wajen abu na wani garin da ake ce Malabi. To amma da ba a yi zama ba, ina da niyan sai na je Malabi, sai sun gani ido da ido. Amma tun da a yi zaman lahiya, an zo za a je za a zanna lahiya, to wannan abun an bashi. Duk dai kun yadda ku riƙe mu amana, to kuma mun bashi. Saboda akwai mutanen mu da dama, akwai kawuna wanda aka kama a
A saurara, a saurara jama'a, a saurara.
Kuma shi ma ya tafi, har abada ba mu ƙara ganin shi ba daga asibiti shirin. Ka gani, bakin titi ma ba za ka zo ba, iyakan ka daji. Yanzu misali zan tafi nan in zazuga, zan tafi, zan bi ta nan cikin Dugu, kuma Dugu ya man laifi, zan cika Dugu wuce in je in can inda garin da ya man laifi can zan je. Amma ku ƴan banga da kuka taho kuka ga gidajen mu, kowane gida kuka faɗa aiki za ku yi. Kaga mun fi ku ilimi ko da ba mu yi karatu. Oh, to shi yasa in kuka ce ku yadda Hausawa, duk inda bai lashin mu ya ratsa, ko ba gaskiya ba? To amma duk wanda yake son zaman lahiya, mu ma muna son shi. Duk wanda kira ka zo mu zauna, yana so ku sulhunta, to kakkaƙe shi. Duk abin da aka yi baya sai a yi haƙuri. Kuma abin da za mu yi yanzu kuma mu bari ya kama tsaya inda muka saba. Ko mun fito kada yi mana komai. Ko jami'an tsaro mutum zai haye titi yana da makamai. To don Allah jami'an nan ko sun ga mutum, kar su sake su samu mutum komai. Mu amana ne, ba za mu yi ma jami'i komai ko ƴan banga ba mu mai komai. In ba kai ka takule mu ka ce ta ba ruwan mu da kai. Inda za mu shiga lahiya lau. Ko ina ka gan mu nan dai da abun nan makami, in Allah ya yarda, in dai aka zauna lafiya, Qur'ani Ubangiji ba abun da za mu yi. Ba mu shiga mu lalata mana mutum wata daban. Amma duk garin da ya ƙi, to kada ya yi, do Allah ya tsaya ya yi toge-toge, ya gaya mana shi bai yi haƙuri ba, akwai ƙorafin shi. Sai gwamnati ta ware shi ta ba mu shi.
A saurara, a saurara, a saurara.
Yanzu abun da muke son ci.
A saurara da Allah, a saurara.
Gwamnati dai ba ta yi mana komi tsakanina da Allah. Ni dai tunda na taso gwamnati ba ta taɓa man wani abu ba. Tunda na taso, tun wayo na ba gwamnati ba taɓa taimaka man da wani abu ba. Duk abun da kaga Allah ya bani daga Allah ne, duk abun da ka gani da shi daga Allah ne. Kuma mu abun da za ku karanta shine ba mu da maƙera a daji fa. Ku Hausa ku kuke saida mana kuma mu zo mu dunga kashe ku. Kuma yanzu in kuka duba ba ku son gyaran nan, ku muke ɗaukowa, kamo na miliyan kuɗi, mu ɗauki kuɗin nan mu sai bindigo a hannun Hausa, mu koma a ɗan uwansu. Kuma ba mu kaɗai muke wannan ta'addanci ba, har da ƴan uwan ku Hausa. Kuna da yawa. Yanzu za ka yi misali wani gari za ka yi nazari ka gani wani bahillace bai san gidanka ba. Ya je ya ɗauko ka. Wani bai nan cikin Ɗandume dai misali yanzu ai ba wanda ya san can. Nan ko cikin Dugu wani bai san gidan wani ba. Sai ka ji an yi kwana an ɗauki kato an tafi da shi. To wannan an kawo jami'an tsaro nan ba nan kwanakin baya ai wata zama nan ana an zaman nan aka zo aka buge wani ɗaya, aka kashe mana yaro cikin gari. To kaga wannan ba za mu yarda da wannan ba. In an san wannan zaman ake yi, to don Allah, don Allah a bar mu a dajin mu yanda muka saba, yanda Allah ya bar mu, to a bar mu a haka. Kada takura mana, kada mu takura ma al'umman. Amma in muka haɗa kai muka zauna lafiya, komi abin da ka gani wucewa zai yi, ba abin da ya zo ya tsaya. To shine bayani na abin da nake yi ma Hausawa gargaɗi, in sun ji to mun yarda da gyara, in ba su yarda ba, ni nan kaina ban yarda ba. In ba son gyara, to ni ban yarda da gyara ba.
Mun yarda da gyara insha Allah.
Yawa, ban yi komi ba. Muna da ƙanne, muna da abokai, duk suna nan wurin. Ko ban yi ba, akwai masu yi. Ko ban tashi ba, akwai masu yi sosai. To Allah ya kawo mana sauƙi, ba wanda ke da dubara yi wani abu. In Allah ya kawo sauƙi, to duk dubaran mutum dole ya zo ya abu ya yi sauƙi. To abun da nake so ma gwamnati gaskiya ta tausaya mana, ta bar zaluntan mu. Ta bar ƙone mana gidaje, mu gidajen da aka ƙone yanzu ko an ce gwamnati ta biya ba ta iya biyan gidajen nan. Nan cikin nan ƙarƙashin Ɗandume, arewa da Ɗandume, muna da ƴan uwa nan, kudu da Ɗandume. Yanzu ba Bahillace nan, ko akwai shi? Akwai shi? Nan ɗan Gamji wancan ɗan dajin da akwai Fulani, yanzu akwai shi? Ku kaɗai kuke cin karen ku ba babbaka. Shi yasa muke jin haushi, abu yana ƙone man rai. Shi yasa muke tahi mu ɗauko mutum 60, mutum 20, kashe wanda za su kashe. Wannan na san abun da Allah zai bani, abun da kul na ce wuta zan je, ba wanda zai hana. Allah ya ce wuta zan je, ba wanda zai kuma sani a wuta. Da lokacin da Allah ya kira ni zai ce ya sani a wuta. Shine. Amma in kuka ce kun bar wannan ta'addanci, mu ma mun baki duk ta'adda muke nan duka. Wallahi duk ta'adda muke. Ba wanda bai cin haram nan. Ba shi. Ana ce muna cin haram, ba wanda bai cin haram nan. Wallahi ba shi. Kun baka danne wannan haƙƙin wannan ba, ka danne haƙƙin wannan. To mu ba a ganin namu, ku ba ku ganin laihin ku, mu laihin mu ake gani. Kaga ana ganin laihin mutum guda fa abun nan ba zai ƙare ba. Amma ana zuwa a fahimci juna, duk abun nan zai wuce. Da yardan Allah. Ba yardan mu ba ne, yardan Allah ne. In Allah ya tashi ya yi abun shi ba yanda za ka yi. Mun gode, na gode ma al'umma. Wanda ya zo Allah ya maida shi gidan shi lafiya.
Saboda haka duk masu cewa suna ganin su wai a tsaya sulhu bai kamata a sulhu ba, abin da ya kamata su yi, su je su ɗauki uniform na vigilante su ma su shiga yaƙin.
Su gwada su gani.
Ka zo da harshe kana zagin mutane, kana aibanta mutane, a'a, ka je ka shiga uniform ɗin a je daji da kai ka gani. Boko Haram aka nemi sulhu da su. Wanda ya nemi sulhun nan da su shi da kanshi ke gaya mun. Ya je ya nemi sulhu da su, suka yarda za a yi kwana 27 a tsagaita wuta a yi komai, sai zo ya samu shugaban da ke mulki a lokacin. Ya ce na samu 'yan Boko Haram sun yarda za a tsagaita wuta, sun tsaya, sun ma tsagaita wuta, za a zo a yi sulhu. Abinda wannan shugaban ya ce mishi, "Let them, please let them kill themselves."
Salinga TV.
Salinga TV.
Hansi leka gidan kowa.
To, barkanmu da dawowa. Akramakallahu, bari mu je ga tambaya ta biyu. A shekarun baya ka yi yunƙurin shiga daji domin ganin kawo ƙarshen ta'addanci a arewacin Najeriya, wanda kuma zai taimaki Najeriya da wasu ƙasashen Afirka da suke dangantaka da mu. Abubuwan nan da ka yi ya kawo kace-nace daga bakin waɗansu 'yan Najeriya, musamman ma 'yan kudancin Najeriya da kuma wasu 'yan tsiraru a ɓangaren arewacin Najeriya. Ga shi dai a zahirance, a bayyanance abu ne mai kyau, domin an ce tsaro yana kaina, yana kanka, yana kan kowa, ba a kan jami'ai ba ne.
kowa
To kai kuma sai ka ga dacewa ka ba da naka wannan quota ɗin na wannan bayani akan tsaro. So sai aka ji shuru ka daina wannan abu. Sai yanzu kuma ga ɗaya daga cikin yaranku, Malam Musa Asadus Sunnah, shi kuma ya yi wannan abu. To shi ma sai aka tada kuma kace-kace irin yadda aka yi a wancan lokacin. Waɗansu kuma daga cikin malamai ma na addini ma irin musulunci su suka fara kushe wannan al'amari da makamantansu. To duba da cewa a Najeriyance ba mu san ɓangaren shari'ar musulunci ba. Ina maka tambaya ne a matsayin ɗan jarida yanzu. So ba mu san yaya shari'ar musulunci yake kallo ba, amma a Najeriya kamar da na shimfiɗa na ce tsaro haƙƙina ne, haƙƙinka ne, haƙƙin kowa ne da wanda yake kallon mu abun nan ba na gwamnati ne kaɗai ba. To yaya kake kallon wannan abu tunda malaman addini sun shigo ciki suna ahir da wannan aiki nashi da makamantansu?
To daman an ce ba a hukunci akan abu a musulunci sai ka fahimci abu. Al-hukm ala shay'in far'un min tasawwuri. A musulunci Ba a hukunci sai ka fahimci abu. In baka fahimce shi ba, ba ka hukunci. To duk malaman da suke ƙiyayya da shi, ina iya musu husnul zanni.
Na'am, kyakkyawan zato kenan.
Ina musu husnul zanni, ba su fahimci al'amarin ba ne. Inda kuma za a zarge su shine Musulunci ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. In baka da ilimin abu, ka tsaya. Ka je ka yi. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ku yinka bayani, ku yinka neman sani, don ba su san al'amarin ba ne. Su abin da suka ɗauka wayansu 'yan armed robbers ne, ga su can ɓarayi sun gagari gwamnati, maimakon a je a murƙushe su, a kashe su, mutane su samu sauƙi.
Abin ya
Gwamnati ta ƙi, tana kallon su suna yin abin da suke so.
Abin ya wuce haka kenan.
To haka suka ɗauka. To kuma in haka ɗin ne, eh, suna da gaskiya.
Su malaman.
In haka ne, amma ba haka ba ne.
Yau shi yasa na ce yadda suke kallo ba abin ya fi ƙarfin haka.
Yadda zai kallo ba Wasu criminals ba ne kawai suke wai sata. Ba haka ba ne, mutane biyu ne ke faɗa. Mutane biyu ne ke faɗa, kuma kowa na da nashi uslubin da zai ji ma ɗayan.
To da waye da waye suke faɗa?
Yawa, ainihin abun daga Ɗan Sadau ya fara a nan ƙasar Zamfara. Vigilante suka kama waɗansu makiyaya suka kashe su.
Asalin abin.
Abin farko kenan. Sai zama ana yaƙi tsakanin makiyaya da vigilante, 'yan sa kai. Sai ya zo kuma ana yin makiyaya sun duk garin da in agwai ya je kasuwa a kama shi a yanka su, to wannan garin zai tashi. Za su tsallake ƙauyuka ƙauyuka su je wancan. Sai ya zama yaƙin ƙabilanci da kuma sana'a.
Ya shigo ciki.
Nan sana'a, wannan makiyayi, wannan manomi. Shi ne ya tsamari ya lalace. Duk wannan kaji an shiga nan an kashe, ramuwa ce, ramuwa ce. A sha abin da gwamnati ta kamata ta yi ce to bari mu shiga tsakiya mu raba wannan faɗa, a ba kowa haƙƙin shi, a yi ba kowa adalci. Shine. Amma sai da gwamnati ta ce a'a, terrorist yan abun nan, sai kuma gwamnati ta je can ka jefa musu bom. In an jefa bom a duk yanzu kamar birnin A'a, tudun Tudun Biri.
Gwari. Tudun Biri. Na nan Kaduna kenan.
Eh, me ya faru? An yi amfani da jirgi mai talabiji, aka ga mutane zazzagaye da yara da komai, ana tsammani 'ya'yan makiyaya ne, aka jefa musu bom.
Intelligence ɗin da
Wani irin intelligence? Ga yara ga komai. A'a, ai ɗauka an ɗauka makiyaya ne. Domin duk wani makiyaya an ɗauke shi bandit. Sai zo aka bayyana a gari ne ba makiyaya ba. Sai abun ya zama abin kunya. Amma da makiyaya ne cikin daji, ba wanda ma zai damu. To amma me kaga na an kashe yara ko an kashe mutane, in makiyaya ne su kuma ina ne za mu ji an yi musu kisa? Ba a gidan rediyo ba ana kuka. Za su kai ma wani gari hari su nuna ma gwamnati in kin kashe mu nan, mu ko za mu kashe mutane ki can. Shi ne yake faruwa. To me ya kamata a yi? Shine yanzu ma da kansu mutane ƙauyuka da makiyayan sun fara zuwa suna haɗuwa locally suna yin sulhu.
Masha Allah.
Nan Batsari mun gani sun fara yin sulhu, nan abun nan kai sojojin ma kansu, kwamandodi da suke yaƙi, su ma wani lokaci maimakon su ta kashe juna sai su yi sulhu da 'yan ta'addan. Shi ne aka samu sauƙin irin ɓarnan da ake yi. Ai da kullum shiga ake yi. Da nan Millennium City akwai ran da ba shiga? To ashe wannan sulhun na tsakanin waɗannan mutane shi ne maslaha. Kaga kenan a yi sulhun nan shi ne alheri, domin kada a cuci wani. Sannan ka ce soja su yi faɗa, ka san yadda soja ke faɗa? Soja ke suna wato wurin yaƙi, wai akwai abin da ake kira collateral damage. Shine ba ina in na saka bomb ba ina niyan kashe wanda bai je ya gani ba ne. Niyya ta mujrimi ne nake son kashewa, amma babu komai in ya kashe kuma wanda ke kusa da wurin. Alhali a Musulunci shi kuma Da ka kashe mutum ɗaya wanda bai ji bai gani ba, da ka kashe ɗaya, gara mujrimai su gudu. Shari'ar Musulunci, da kashe mutum ɗaya da bai ji bai gani ba, gara mujrimi ya gudu.
To kaga ya saba ma magana ka na collateral. Dan ko da misali dan ta'adda ne aka samu labari ai gashi nan a kasuwa. To su soja ba ruwan su. Dan kada ya gudu, ana iya yin abin da wani ma wanda bai ji ba bai gani ba zai halaka dan a halakar da shi wancan.
Wancan.
To kuma ga amma ga ta addinin Musulunci kuma
Abinda abinda Yahudu ke a Isra'il, a Gaza, da ta ji akwai ɗan Hamas a wuri, kowa ke cikin gidan ma a kashe.
To amma ga ta addini ba daidai ba ne.
To Kaga ashe maka amfani da soja ma bai taso ba. Saboda haka duk masu cewa suna ganin su wai a tsaya sulhu bai kamata a sulhu ba, abin da ya kamata su yi, su je su ɗauki uniform na vigilante, su ma su shiga yaƙin.
Su gwada su gani.
Ka zo da harshe kana zagin mutane, kana aibanta mutane, a'a, ka je ka shiga uniform ɗin, a je daji da kai ka gani.
Ai zai ce ai ba hakkin shi ba ne.
A'a, haƙƙin shi ne ma.
Ai misali wani zai ce ai to
To ba haƙƙin shi ba ne. To in ba haƙƙin shi ba ne, ya kama bakin shi ya shiru. Ya kama bakin shi ya shiru.
Wato abin da shi wannan matashin malami ya yi daidai ne.
A'a, to mutane nawa aka sake? Wasu sun ce ko da an ba da kuɗi, ko da an ba da kuɗin aka sake, ba dai an sako mutum ba. To amma surutanku da ɓaɓatunku da zage-zagenku ya sako mutane? To.
Kwanaki can lokacin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai shi ma ya taɓa makamancin haka, ya ma faɗa na ji da yake cewa gara mu ɗauki kuɗinmu mu ba su domin kar su daina kashe mana mutane.
To me ne Musulunci yake cewa? Wal mu'allafati qulubuhum. Duk wanda zai cutar da musulmi, an yadda ma ba kuɗin gumin zakkan mutane a tara ba shi don a kare mutane daga sharri.
Ashe shi ma wancan lokacin El-Rufai ya yi daidai kenan.
A ya daidai ƙwarai ma mana, amma kuma daga baya juya. Shi da ke cewa a je daji a carpet bombing. Carpet bombing wato a ta sake bama-bamai kamar carpet. Ya kashe dabbobi, ya kashe ƙwari, ya kashe. Wannan kuskure ne.
Akramakallahu, za mu iya cewa idan muka duba Christopher, ɗaya daga cikin harshen hasoshi na Najeriya, ya fito ya wata magana wanda yake kamanceceniya da cewa fa kowa ya kare kanshi. Ya kake kallon wannan magana?
Eh, to abin da nake tsammani, tunda babban jami'in soja ne, yana nufin kowa ku bar ji da kawai an ce ga 'yan ta'adda sun zo gari, kawai kowa yana ta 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 dinga gudu. Ina mazajen ku? Mazaje, ku haɗa ku yi common defense, kuma za ku iya. Akwai dabarori da yawa da za ku iya kare garinku. Amma kawai kowa na jira wai sai gwamnati ta zo ta mishi. To irin wannan gwamnati ba za ta iya sa hannunta ko ina ba. Gaskiya ne, ba wata gwamnati da za ta iya. Kuma mutanen gari, ku yi tsarin defense. Ina samarinku, ina mazajenku da za ku kare su? Su ma in sun zo sun ga cewa fa abun ba riba, to ba za su zo ba. Misali yanzu, za su a garin Kaduna za su iya zuwa Millennium da yana kusa da daji ko? Amma za su iya zuwa Tudun Wada?
Tsakiyar gari ne.
Tsakiyar gari, domin ba su iya fita ba sai an to ai su ma suna son ransu. Tsakiyar gari ba su iya yi, domin haka in sun samu garinku mazaje gashi nan a shirye suke su yi kariya, to ba wanda zai iya shiga.
Manufa kenan.
Eh, manufa.
To ai kaga haka juya maganan dai, tsaro tana kan kowa ke.
A tsaro na kan
Ka fara kare kanka, ka fara tsare kanka kafin taimako ya zo. Wannan shine magana ke. Na'am. To a ƙarshe bari mu kalli Najeriya. Mu kalli kuma abin da yake tunkaro mu na 2027, sai ga mai tsawon rai. In Allah ya kai mu zaɓe kenan da makamantansu. Wani shawara za ka bayar a matsayinka na ɗaya daga cikin malaman addini a Najeriya wanda zai sa in lokaci ya yi to a yi zaɓe lafiya, wanda ya ci fa ni'ima, Allah ne ya bashi? Tunda Allah dama ku malamai kun fassara mana da Hausa, Allah shi ke ba da mulki kuma ya amsa ga abin nan. Ban san wani saƙo za ka isar ga 'yan
Eh, to a yanzu dai alhamdulillah, ina ganin abin da za a yi shine kullum roƙon Allah ya zaɓan muna shugaba wanda zai ji tausayin mu, ya yi jinƙan al'umma, ya ɗora al'umma kan tafarki na daidai, kuma ya ƙara kawo zaman lafiya. Mun ka wannan roƙo, Allah ya ba mu wannan shugaba.
Wannan shi ne.
Abu ɗaya bani tsoro ƙwarai da gaske. Ko yau ɗin nan da nake ganin Isra'il ta kai hari a Gaza a cikin jama'a, gidajen mutane. To, comment da ke fitowa daga kudu, wani ɓangare na kudu,
Kudancin Najeriya.
Na kullum goyawa ta'addanci, goyawa zalunci da irin Isra'il take yi, ya sa na fara jin tsoron cewa fa ba kowa ne zai iya mulkin Najeriya ba.
To, wani irin mutum ne kake ganin zai iya mulki?
To, duk mutumin da ke yarda a yi zalunci a waje, balle ma cikin gida. Akwai wani fa president lokacin Boko Haram aka nemi sulhu da su. Wanda ya nemi sulhun nan da su, shi da kanshi ke gaya min. Ya je ya nemi sulhu da su, suka yarda za a yi kwana 27 a tsagaita wuta, a yi komai. Sai zo ya samu shugaban da ke mulki a lokacin. Ya ce, "Na samu 'yan Boko Haram sun yarda za a tsagaita wuta, sun tsaya, sun ma tsagaita wuta, za a zo a yi sulhu." Abinda wannan shugaban ya ce mishi, "Let them, please let them kill themselves." Wallahi.
A matsayin shi na shugaba.
Gaban ƙasa, "Let them kill themselves."
Inna lillahi.
Wannan ya dace da mulki?
Ba shi da quality na shugabanci.
To, a cikin Najeriya nan akwai wasu suna yanzu ko yaƙin nan da ake tsakanin makiyaya da wannan, in sun ji wannan daɗi suke ji. They're killing themselves.
Inna lillahi.